Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 36. Mana da suka shiga mota suka tafi, bayan Tijjani ya saka musu kwandunan kayan miya, ya kuma biya kuɗin man da suka zubo a motar. Kan dole na bi bayansa wajen yi musu godiya da addu'a sauka lafiya. Don kuwa ba don tsoron baban murna ba, da iya shi da dada kawai zan ware na musu godiya da fatan sauka lafiya. Tunda abin nasu babu arziki. Banda fitina daga zuwa ganin abin arziki, babu saka albarka, babu fatan alkhairi, babu nasiha mai daɗi, sai mugun ƙulli ya biyo baya. Har da jingina mutum mafi munin zunubi irin luwaɗi. Kai ga mutanen da ba sa furta alheri. Hasara da taɓewa ga mahasada da ƙyashi. Allah shirya su, shiruwa ta gaske. Dan da suka tafi Tijjani ya kasa tafiya kasuwa, kwanciya ya haddare, sallah kawai ke fitar da shi. Na sani kuma maganganunsu ne suke dafa shi, duk da dai bai da ya biye min mun yi zancen ba. Kwanaki kaɗan muka tare a sabon gidanmu, mallakinmu ba wai haya ba. Cikin dare mun gama mu'amalanmu, mun yi wankanmu a cikin ɗakinmu. Muna kwance ya ƙanƙame ni, a kunne na ya raɗa min little. Kamar yau kike min kukan ban ɗaki kike so a cikin ɗaki. Na ce miki da sannu zan miki. A wancan lokacin biki gasgata ni ba. Sai kika ce wai wasiƙa jaki nake yi. Tun daga wannan rana ban sake yin sujada ba roƙi Ubangiji ya bani damar da zan miki ban ɗaki a cikin ɗaki ba. Sai gashi a kusa na samu damar ba tare da zato ko iyawata ba. A hankali na ce baban biyu kana da tashin tashina wallahi. Ya yi dariya ya ce in dai ba sharri ne da ni ba ai da sauƙi maman biyu. Ban gama watsakewa daga kunya da ya saka ni a ciki ba, ya sake ɓaro wata magana ta hanyar cewa na ƙosa ki ciki little. Kada ki fara mana borin idan bai miki ciki ba za ki tafi ki banni. Na kai masa duka a ƙirjinsa ina kukan shagwaba tare da faɗin ni ba na son irin haka da kake min baban biyu. Ya riƙe ni yana dariya ya ce ba gaskiya na faɗa ba. Kin ga twins sun yi wayo, suna gudun su ko ina. Idan kin samu ciki yanzu babu damuwa, kafin ki haihu sun sake girma. Na ga kuma baba tana so ta raba mu da su. Idan kina da wani a hannunki ba za ki wani damu ba. Ban ce komai ba domin kunya ta yi mini ƙawanya. A wannan sukunin, daɗin da baban biyu ya jiya da mu ba ɗan kaɗan ba ne. Domin suturin da baya samun sukunin yi min sai da ya mini su kala 5, kusan ƙaramin lefe ya min. Don da komai sai da ya siya mini shi daidai misali. Haka yara ma ya musu sayayya kayan sawa da kayan wasa. Cikin nutsuwa muke rayuwa, yana mutunta shi tare da girmama shi, haka shi ma yake kafa kafa da ni. Idan ya ga zan rikice masa sai ya bar komai ya rarrashe ni, ya kwantar mana da hankali, domin buɗin da ya samu ya sa shi ma ya sabunta suturinsa, ya sake zama haɗaɗɗen gayi. Don da yanzu ne ya cika shekaru 30, ma'ana yana cikin shekarun samartaka da ƙarfi. A lokacin kuma nima ina shirin shiga shekaru 20. Gaba ɗaya na ƙwazzabi raina domin ina ganin zai iya samo zabegiya ya aura. Ban taɓa buɗe bakina masa ƙorafi ba, amma a ankara nake matuƙa da gaske. Ba a jima ba motar da ya siya ta gwab ta iso. Ya zauna da ni ya faɗa min zai fara kai kayan miya garuruwa ranakun kasuwanni, tunda zaman kasuwan yana neman gagararsa. A dalilin yadda Alhaji Auta da sauran waɗanda suke ganin ya je ya same su a wajen, amma ya kere su. Sun ƙi fahimta Ubangiji ne ke ba da arziki a sadda ya so. Cikin natsuwa na ce wai filin naka babba ne haka da suka karɓe shi da kuɗi masu yawa? Shi ma a natse ya ce babba ne ainin. Idan za a raba shi zai yi filoto 3 manya. Sannan wajen ya yi daraja. Baya ga haka kuma a bakin titi yake. Kar kuma ki manta tsawon shekaru 2 suka biya. Shi yasa nake son na juya kuɗin da ya saura, mu dinga samun na abinci da sauran buƙatun yau da kullum. Yaran mu gaba kaɗan makaranta za a sa su, boko da islamiyya. Kin ga dai hidimar kuɗi ce. Ga yadda kullum rayuwa take sake tsananta. Akwai buƙatar na yi aiki tuƙuru, sai na bar wa Allah ya taimaka min a inda na gaza. A sanye na ce da ikon Allah ba za ka gaza ba baban biyu. Ubangiji ya ƙoƙarinka albarka, ya tsare ka da dukkanin sharrin masu shari. Allah ya raba ka da sharrin ƙarfe da titi. Ya rungume ni sosai ce amin maman biyu. Ina son ki, ina alfahari da ki. Allah ya bar mu tare cikin aminci. Da rauni na ce amin, amma ka san ina shiga zulumi kada wata ta zo ta ƙwace min kai. Na faɗa hawa yana ziraro min. Ya tsananta riƙon da ya min, ya tausasa harshe ya ce me yasa kike karaya haka Asiya? Ban jin akwai wata mace da za ta firgita ki ai. Ni naki ne, a hannunki nake. Ki daina damuwa da abin da yake gaibu ne. Alƙawarin da zan miki ɗaya ne.
Har abada kin wuce wulaƙanci na. Kina da alfarmomi masu yawa da babu wata macen da za ta sami irin alfarmominki a wajena. Bai banni ba sai da na samu nutsuwa. Can kuma ya kece da dariya. Ya ce Ubangiji yana kama mini ke Asiyata. Kamar yau take faɗin me za ta yi da basamude irina. Kin tuna amsa da na baki a rana? Na ƙyale shi, dan yanzu ya riga ya laƙanci tuno mini da abubuwan da suke kunyata ni. Bai ban magana kamar yadda na batta ba, sai da ya ce a lokacin ce miki ne akwai ranar da zaki kuka akan wannan basamuda. Sannan a hankali komai da na faɗa akan ki Ubangiji yana zartarwa. Na share ban yarda na tanka shi ba. Cikin ikon Allah Tijjani ya fara safarar kai kayan miya kasuwanni daban-daban na cikin jihar Bauchi da ma maƙotansu irin su Jigawa. Da wuri yake fita ya je ya kai, idan zai dawo kuma sai ya lodo mutane. Gaba ɗaya ya ajiye girman kai da tunanin yana da kwalin digiri. Ba a ɗauki lokaci mai yawa ba muka rabu da matsalar babu, domin sosai yake samun kuɗi tunda ba balansa ke kaiwa ba. Ne ce ma na koya masa dabara ya dinga ajiye wani abu a banki, saboda ko wata rana mota za ta buƙaci gyara ko wata larura za ta gitto bakatata. Ba ja in ja ya yarda da shawara ta, akai akai yake yi wa mahaifiyarsa da baban Marina saƙo, da dama bai batta a baya ba. Wani lokacin idan ya je Jos sai ya tsaya ya masa alheri sannan ya taho. Hata su baban tsakiya yakan yi masa alherin kai masa kayan miya ko doya. Kuɗi ne dai baya basu. Wannan rufin asiri da ya samu ya sa masu yi masa kallon banza suka dinga yin nan nan da shi. Akai akai ake bugo masa waya. Saɓanin lokacin baya da ba a saka shi cikin mutane bare kuma a tuna da shi. Ran nan kwatsam sai gashi ya dawo da Nasiba tare da akwatin ta shaƙe da kaya da suke nuni da za ta jima tare da mu. Na gama nazarinta, gaba ɗaya ta goge ta yi fes da ita. Ta cika ko ina dam, tabbacin yanzu ta fi samun nutsuwa. Ni ce shaida akan san da take yi wa baban biyu. Na haɗiye komai ne mata uzuri, tunda shi so Ubangiji ne yake kitsa shi a zukatan bayansa. Sannan a lokacin da aka zartar da aurena da shi bata yi min komai ba, sai fatan alkhairi, duk da yadda lamarin ya bige ta. Da haka ne ma a yanzu zan mata kawaici kaɗan, amma ban da aurensa. Wannan kan ba zan iya ba. Na kuma tabbatar da niyyar hakan aka turo ta. Uwarta za ta yi komai don ganin Tijjani ya aure ta ba tare da jin kunyar ubana ba. Ta manta yadda ta tura komai ta yi sanadin datse soyayyarsu. A yanzu kuma da ake ganin ya samu mamora shine za a liƙa masa ita. Ko kunyar haɗa miki kishi ba ta yi ba. Ƙiri-ƙiri take nuna mini tsana, kamar wata agola ce ni a gidan haka take min. Da daddare muna kwance gaba ɗaya na kasa sake raina, har shi ma na ji haushinsa ya turnuƙe ni. Akan wani dalili zai ɗauko ta tun daga Toro su taho Bauchi? Ya kasa haƙuri ya ce, Little wai menene ne? Na yi masa banza. Ya tunzura ya ce, amma dai kin san na tsani irin haka ina miki magana ki share ni ko? Na kasa buɗe baki na ce masa komai a dalilin kuka da nake yi irin na sharɓe. Jin shekar kuka na yasa ya shiga ruɗu. Ya dinga tambayar ba a san kukan nawa. Sai da na tabbatar na rikita shi matuƙa da gaske. Sannan na ce masa akan me za a saka kawo mini Nasiba gida ba tare da yadda ta ba? A hankali ya ce Dada ce ta ce in taho da ita ta mana kwana 2. Ita ma kuma ta daɗe tana faɗa min tana son ta zo sabon gidanmu. Shi ne yau da ta ce za ta biyo ni na ce to. Na tashi na zauna na ce hakan ya yi to. Wato har waya kuke yi ko Tijjani? Ya zuba min ido sosai domin ya san tunda na gatsa sunansa gatsal to zan iya yin komai na rikici a tsakaninmu. Ya sassauta ce don ta zo mana bakunta menene a ciki? A tunzura na ce akwai mana, ba na son bakuntarta, ba kuma za ta zauna mana a gida ba. Ga mamaki na sai cewa wai gidan naki ne? Na kaɗi matuƙa da gaske. A matuƙar sanye na ce a'a, naka ne, mantawa ne. Amma ka tabbatar ba zan yarda da kai alhalin ina ganin ku a gida ɗaya ba. Na koma na kwanta, shi ma ya kwanta bayan ya juya mana baya, da alamu ya yi matuƙar fusata da na ce ban yarda da shi ba. Ya sani kuma ina da hujja da zan guji zamansa a gida ɗayan, musamman ƙaramin gida irin namu. Washe gari muka tashi kowa na ganin laifin ɗan uwansa. Na yi matuƙar ɓoye wa Nasiba halin da muke ciki, tare da ita muka karya a kwano ɗaya, don da shi ya fice bai saurari abincin ba. Da daddare ma haka muka sake kwana babu jituwa, domin na san jira yake na bashi haƙuri na kuma rarrashe shi. Ni kuwa al'amarin da yake ci na ba ɗan ƙarami ba ne. Ko magana ba ma yi ni da shi. Ba dan ba na son ta fahimci akwai matsala a tsakaninmu ba, da ko ɗakinsa ba zan je ba. Amma ina zuwa bayan mun sha hira da ita. Ranar da ta yi kwana 2 da daddare mun kwanta, na buɗe baki na ce Tijjani, gobe baƙuwarka za ta yi kwanaki 3 a gidanka. A ƙa'idar shari'a kuma baƙunta ta kwanaki 3 ce. To ka san yadda za ka yi da ita ta bar maka gidanka a gobe, ko kuma ka ga abin da baka so. A tunzure ce, tun yaushe na ga abin da bana so Asiya?
Ai tun da babu yadda a tsakaninmu magana ta ƙare, ba kuma zan kore ta a gidana ba. Ni da kika ganni bana manta alheri ko mun tarin ƙalubale da rashin kirkin mutane. Don haka komai za ki yi, bismillah. Na ce haka ne? Madalla da Tijani. Gasan zuciyata kuwa kamar na tashi na cinna gidan wuta haka nake ji. Washe gari ya sa kai ya fice bayan ya amsa gaisuwarta a zaizaye ba tare da ma ya kalle ta ba. Haka kuma yake yi tun da ta zo. Mun gama karya na kalle ta na ce, Nasiba, zan je kan gida dubiya. Wataƙila na kwana, wataƙila kuma in dawo. Na tafi da yaran ko na bar miki su? Zuciyar ta ɗaya ta ce ki bar min su in dai ba za su yi rikici ba. Idan suna ganin babansu ma ai ba za su yi kuka ba, kin ga babu damuwa. Na ce haka ne. Na shirya kayana set uku a ɗan ƙaramin akwatina. Na yi mata sallama bayan na yi dabara tura tagwaye kwaso shanya a baya. Na fice a hankali bayan na ce mata na baki da wahala su kuma. Yana jin tana faɗin ‘ya'yanki ba na ba ne, na ba naki ba ne yabi. Ban tsaya ba ta amsa ba, gudun kada su fito su ga tafiya ta su yi kuka. Da Azara ya koma gidan a dalilin ya dawo daga Das. Ya tarar da yara na kukan neman aminsu. Ya fahimci Yabi ta fice ta bar gidan babu izininsa. Hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi, ransa ya ɓaci aina. Cikin hikima ce da na san da wuri zan dawo, ai da ba zan bari ta fita ba. Nasiba da ke kicin ta ce ni ma da ta ce min za ta iya kwana na shiga zillimi. Ya miƙe ya riƙe hannun yaran suka fita. Ya rasa inda zai tsoma ransa da wannan tashin hankali da yake kewaye da shi. Sha'anin mata yana da gigitarwa. Menene abin tafiya ki bar ɗakin ki? Idan ba kalan masifa ba little. Ya furta a fili a kuma kiɗime. Tsawon lokaci yana tunanin abin yi. Ya rasa inda zai dosa neman ta. Ya tabbatar ba za ta tafi Toro ba. Ya tambayi kansa to ina za ta tafi? Har tana faɗin idan dare yayi za ta kwana. Kukan Hanim na sake ruɓanya tashin hankalin da yake ciki. Ga haushinta, ga zulumin fushinta, gaba ɗaya sun haɗu sun yi masa rubdugu. Ya miƙe ya shiga gidan, ya tarar ta kammala abincin da take yi. Ransa ya sake ɓaci da abin da Yabi ta yi. Wato manufarta ta bar musu gidan su yi komai ma. Cikin rashin sukuni ya ce haɗa kayanki, zan kai ki tasha ki koma gida. Tafiya ta same ni zuwa gadar Mewa, ba zai yi kuma in baki ki kaɗai a gidan ba. Cikin nutsuwa ta ce to amma yaran fa. Cikin rashin sukuni ya ce zan kai su wajenta daga can tunda hanya ce. A hankali ta ce to ko za mu je gaba ɗaya ka ajiye mu a wajenta sai mu dawo goben da ita. Da rawar murya ce a'a, mu je dai na kai ki tashar. Ba zai yi ne ta yawon kasuwa da ke ba. Dan da ya ajiye ta a tasha yake ta gararan ba a titunan Bauchi, gaba ɗaya ya rasa ta inda zai fara neman ta. Nasiba kuwa da ta isa Toro, a gidan Marina ta tarar da gyatumata tare da Dada. Cikin mamaki Dada ta ce ke da kika ce sai an ganki sai kuma ki dawo? Duka duka yaushe kika tafi? Cikin natsuwa ta ce ya ce ta tafi kan gire dubiya. Shi kuma ya ce na taho tunda kwana za ta yi. Dada ta ce ikon Allah, ga kuma uwa ta bata faɗi wani abu ya samu ba, bare mai mata jaji. Sai lokacin babu Maryam ta ce wallahi babu abin da ya faru. Kawai zamanta ne ba ta so a gidan. Shi kuma da yake sallamamme ne shine ya ce ki taho. Yarinya kankanuwa sai azabar iya baharkanci? To duk shure-shuren kaza dai baya hana dirza mata wuka. Ya ba akwai tugu wallahi. Shi yasa na washe ta. Ba ta da kunya ko kaɗan bare mutunci. Da azahar na dare Abulkacuwa, baba sai gani na ta yi kwatsam. A sanye ta shiga mini barka da zuwa. Sai da na yi sallah ta bani abinci da ruwa, na taɓa kaɗan na rufe. Ta zuba mini ido aina. Ta ce wai menene damuwarki ne Yabi? Maimakon tunda yanzu ba shayarwa kike ba ki murje ki ciki, amma kullum sai figewa kike kamar wacce ake tsakura ki. Na yi ƙasa da kaina ba tare da na ce komai ba. A tausashe ta ce yanzu me yasa kika taho ba shiri ba komai? Na fara hawaye ba tare da na buɗe baki na ce komai ba. Ta riƙe hannuna ta ce da ke da Isan duk ɗaya nake jin ku. Don haka zan faɗa miki gaskiya. Gaba ɗaya aure haƙuri ne. Ba yadda ake so ake gani ba. Idan Ubangiji ya sa farin ya fi baƙin yawa a cikin zamantakewa, sai a yi ta gode wa Allah. A kuma yi haƙuri da inda aka kuskure. Idan kuwa ba hakan ba, sai ki ga gidan auren ya zama kamar kurkuku don tsanani. Adadin mutuwa aure ya ta tambatsa. Yin sassauci da kawaici babban jigo ne da yake riƙe da gidajen aure. Cikin kuka na ce wallahi ina yi. Ta ce na sani. Yanzu faɗa min abin da ya miki hakika kasa haɗiyewa. Cikin kuka na tsara mata yadda muka yi da shi. Ban yi wa al'amarin kwaskwarima ba, da kuma kafewar da ya sai ta zauna da mu saboda tana da alkhairi masu yawa a idansa. Cikin kuka na ce ni kuma wallahi ba zan yarda na zauna da ita ba. Ta yi shiru na tsawon lokaci kafin ta ce tashi ki je ɗaki ki kwanci yake. Kar ki sa wannan magana a ranki.
Kina da gaskiya, don haka zan tsaya miki. Da ko baki da gaskiya, da a yau ɗin nan zan mai da ke ɗakinki. Daɗi ya kama ni, Baba ta fahimci irin raɗaɗin da nake ji. Yana kwance ta shigo ta ce, kuma sai kika bar mata yaran? Fuska ba walwala na ce, eh. Ta ce, da kin taho min da su ai. Ina cikin kewarsa ainin. Amma bar masa ɗin da kika yi akwai hikima mai yawa, tunda ba sha suke yi ba. Kukan Hanim kaɗai ya ishe su ai. Ki zamanki, babu wanda zai san kina nan. Tunda umman gidan nan tana garin su ta fi wata a can. Ko Nasiru ma baya gari. Aliyu ne da ya ce zai zo yau. To kuma ya fasa sai satin sama, saboda za su je ibada. Ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fice tana faɗin da ni yake zancen. Sai da dare ya fara ja sannan ya koma gida, bayan Nasiba ta yi masa text ɗin ta sauka lafiya. Tunda ta kira shi ya fi sau 5, yana gani amma bai ɗauka ba. Da asuba ya kira wayar yayi Ummi. A ɗan tsorace ta ce, ya Bulkacuwa, barka da asuba. Murya na amo ya ce, Ummi Lolo, taimake ni ki bani lambar mijinki in nemi izinin aikenki yanzu zuwa gidan Marina. Ta ce, yana jin kama yanzu. Na saka ta a spika, ka tambaye shi. Ya buɗe murya cikin ladabi ya gaida shi, ya kuma roƙi alfarma zai aiki Ummi zuwa gida akan wani al'amari da ya tayar masa da hankali. Nan da nan ya ce babu komai, na amince ta je. Ya miƙa Ummi wayar. Yaya ne ya Bulkacuwa? Cikin zulumi ya ce, Asiya ce ta min yaji Ummi. Tun jiya ta fita ta bar min gida da yara. A zabura ta ce, subhanallahi, akan me ya Bulkacuwa? Hassan ya ce, kawai mu bar magana tattaunawa. Ki tashi yanzu ki je gida. Ki duba ko ina. Idan kin ganta kada ki nuna komai. Kawai ki dawo gidanki ki faɗa min sai in taho. Yana rufe baki Ummi ta ce, gaskiyar magana ban jin ba za ta iya zuwa gidanmu da sunan yaji. Ta tsani ya maɗiɗi. Tana kuma matuƙar tsoron ɓacin ran baban Marina. Ya fesar da iskar damuwa, ya ce, to saboda Allah biki san inda take ba Ummi Lolo. Wallahi ban sani ba. Ko waya ba mi da ita ba. Amma bari na je su mame gidan Nazira. Da sauri ya ce, yauwa Ummi Lolo, na gode, hanzarta dan Allah. Ta ce zan sallama mutanen gida da abin karya tukunna. Akan dole ya ce to. Hanzarce ta gama ɗumame ta sallami kowa. Kusan da sanda ta shiga gidan Nazira don ta tabbatar mijinta baya nan. Amma bata ga wata alama mai kama da rashin gaskiya ba. Suka gaisa ta tambayi yara. Ta ce daga ina yaya Ummi? Ta ce mafarkinki ne Nazira, shi ne na taho don na ganki. Kuma na ga lafiyar ki kalau. Daɗi ya kama Nazira, ta ce madalla da ya Ummi. Kin kuma tarar da ni lafiya, har na karya na yi hidimar gida. Da miƙe tana faɗan alhamdulillah, tunda na ganki lafiya bari in tafi. Da hanzari Nazira ta yi kicin ɗinta ta jiyo mata da faffan makaroni mai ɗan dama a cikin madaidaicin filas. Ta ce gashi kya kai wa yaran nawa. Na mai gidan ne, bai tsaya karya ba. Ana ta jiransa za su je lami. Ya dai sha kunu a tsaitsaye. Ta karɓa da godiya ta tafi. Maimakon ta zarce gidanta, gidan Marina ta yi wa tsinke. Duk wani bin kwakwafinta bata ga ko wata alama da take nuna sun sanya bu bata gidanta ba. Da haka su ma ta yi masa sallama ta tafi ba tare da ta buɗe musu komai ba. Sai da ta isa gidanta sannan ta kira Bulkacuwa ta tabbatar masa Yabu bata zo Toro ba. Ya lalube ta a nan Baucin. A rikice ce yanzu Ummi abin da Asiya ta yi mini daidai ne? Kai tsaye ta ce to ai ban san me ya faru ba ya Bulkacuwa. Ya ce tsaya ki ji, ki faɗa min inda nake da laifi. Kuma ki faɗa shin ta kyauta mini kenan? Ta ce to zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah kuwa. Ya numfasa ya shiga koro mata bayani tiryan tiryan na gaskiya. Ba ta katse shi ba sai da ya gama tsaf ya ce to kin ji abin da ya faru. Da numfasa ta ce ka yarda gaskiyar magana zan faɗa? Da sauri ya ce na gaskata ki Ummi. Komi tasirin jini, na sani za ki yi adalci domin ke mai ƙaunata ce na shaida. Ta ce to na gode sosai, amma gaskiyar magana kai ne baka kyauta ba. Ka san Yabi ta sa akwai tsohuwar soyayya tsakaninka da Nasiba, yanzu kuma ba ta da aure. Akan wani dalili za ka ɗauke ta da kanka ka kai ta gidanka da sunan wai ta zauna? Ba zama irin na bakunta ba. Me yasa da Yabi ta ce bakuntar kwanaki 3 ta amince ta yi muku baka yarda kun fahimci juna ba? Me yasa ka tunzura ta ta hanyar cewa Nasiba tana da daraja da ba za ka kore ta a gidanka ba? Tsakani da Allah wannan magana ta yi nauyi a zuciya. Ai da sai ka ce mata ita ta kore ta, shikenan magana ta ƙare. Hassan ya ce na gode, kuma na yarda na yi kuskure. Amma me yasa ta zarge ni? Kai tsaye Ummi ta ce kai ka ba da ƙofa. Me yasa da Nasiba za ta zo gidanka sai ta hannunka za ta biyo? Ba ya bace matar gidan ba? Me yasa sai da kanka za ka kai ta? Me yasa ka kausasa harshenka akan zamanta? Ya ce yanzu dai Ummi Lolo, ya bi ta yi daidai da ta fita ta bar gidan babu izini na? Da nan fasa sannan ta ce a fuskar shari'a bata kyauta ba. Amma tun da ni mace ce, na san yadda take jin zafi a zuciyarta, ba ta yi laifi ba.
Tunda ka nuna wacce bata zama dolen ka ba sai ta zauna mata a gida ko tana so ko bata so, ba tare da wani rarrashi ba. Ya saki ajiyar zuciya ya ce, na gode sosai Ummi. Na kuma gamsu da wannan gaskiya taki babu son kai a cikinta. Kuma yanzu haka tun jiya na sa Nasiba a mota ta dawo Toro. Na sallame ta a ƙurarren lokaci ko? Nan ma Ummi ta ce, eh, baka girmama ra'ayin matarka ba. Sai da ka bari ta yi maka tutsu. Hakan kuma zai haifar muku da tazara da tsatsar zuciya mai yawa. Cikin karaya ya ce, na gode, bari in shirya yaran nan. Zan fita neman ta. Ki taya ni addu'a. Gaba ɗaya yarinyar nan ta gigita ni. Wato ya bi jidalinta mai girma ne. Ummi ta kwashe da dariya ta ce, ni fa ban ga laifinta ba ya Bulkacuwa. Haka kawai za a lallaba a yi mata kutse mai dafa zuciya da saka jinya a gangar jiki? Ya numfasa ya ce, Allah ya sawaƙe. Ni wallahi babu tunanin komai a zuciyata akan haka. Ta ce, kai ka san haka, mu ina muka san zuciyarka. Ya ce, shikenan, bari na saka ɗanbar neman ta. Sai kai sallama, ya kashe wayar tare da zurfafa a tunanin inda zai fara neman ta. A daddafe ya wanka saboda azabar kukan Hanif. Domin a bakin banɗakin ya zauna yana kuka na tashin hankali. Hanif kuma sai riƙe shi yake alamun waya ya shiru. Da haka ko da ya fito a rikice ya shirya. Ya ɗauki yaron da yake ta gunjin kuka. Ya san kukan neman aminsa yake. Allah ya zuba masa kulafacin uwa. Ya gama shawo kan Hanif ya yi shiru. Sai kawai Hanif ya faɗi ya ɗan buge goshinsa. Ya fara kukan shi ma. Hanim dama da kukan ba daina shi gaba ɗaya ba, sai kawai ya buɗe baki yana taya Hanif. Saka rikice masa ainin. Ya jima kafin ya samu suka tsagaita. Shi da kansa ya fahimci ɗa sai uwarsa. Duk da yadda ya iya reno, amma rashin yaba a tare da su, sai komai ya ƙwace masa daga shi har 'ya'yan nasa. Har suka bar gidan bai yanke shawarar inda zai dosa ba. Amma yana hawa titi zuciyarsa ta furin jayar masa ya je Bulkacuwa. Da haka gidan mai ya shiga ya sha mai, ya siya wa yaran yogurt da kek, sannan suka ɗau hanya. Yana yi yana ɗaukar fasinja don ya samu sauƙin tsadar mai.
To, a ƙarshe dai Tijjani ya nufi inda nemansa yake. Ko zai samu ganin Yaba a Bulkacuwa? Idan ya ganta babu ta Bulkacuwa za ta bar shi ya dawo da ita? Shin ita kanta Yabin ma za ta yarda ta dawo? Dan ta yi fushi mai tsanani. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.